Dan Bukhari ya nuna mana cewa ranar Idi akan sassauta wani hukunci a ranar Idi irin sassaucin da ba a yi a ranakun da ba Idi ba. Asalin kiɗa da waƙa haramun ne a musulunci, amma sai aka halatta shi domin Idi gawa ga mata su kaɗai a dandali ko a gida, a gida, a masallaci ko a gida, a gida kaɗai, a ɗakin. Lokacin da Abubakar ya shigo yake mizmaru shaytani inda Nabi, algaita shaytan ko sai wata da gidan Annabi. Annabi ce ba algaita shaytan ba. Da ba algaita shaytan ba sai wa Abubakar kai kai ba algaita shaytan ba. Amma me yake da ba ƙyale su yau sun jibe. Ma'ana an yadda sarewa ce shaytan, amma an sassauta hukuncinta ta zanto ba sarewa shaytan ba a wata rana daga cikin ranaku, ita ce wata rana, ranar inda cikin da ke da cikin hadisi. Saboda haka wannan hadisi da shi cikin Bukhari wai da shi aka fahimta aka ce za a yi kiɗa a masallaci. To ana ina masallaci? A ɗakin Aisha, kuma ranar Idi, kuma ƴan mata ne sun zo, ba ma za ka ake ba, su biyu ne kaɗai, ba namiji mai dandali a cikin su kuma wani abu su kaɗai. Amma dangane da kiɗa a ranar wato a cikin abin nan biki ko walifa ko biki, Imam Bukhari ya yi babu ya ce babu darbi dukki fil nikahi wal walima, babu darbi dukki fil nikahi wal walima. Yace babin da yake magana dangane da buga ganga a ranar daurin aure ko kuma lokacin walima. فالذي قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان قال قالت الربيع بنت معوذ ابن عفراء جاء النبي صلى الله عليه وسلم يدخل فينا بني علينا فجلس على فراشي كمجلسك مني. إذا ما تقول على سنة الربيع بنت معوذ أن ترى متعوذ بنت معوذ أن ترى متعوذ sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan da yake. An gane ko? A yadda ce ya zauna kamar yadda kake nan kusa da ni, tana nuna wa mai ta cikin da daidai ta kuma inda tsakanin da shi kamar nan gurin haka, wato ba ni sai. Fa kana Juwairiya tana take sai waɗansu ƴan mata a gidanmu sai kawai suka zo yanzu da dufi suna buga wata ganga, wa yanzu da man kusa da zai tsaba in yau ba badri, suna ambatan waɗanda aka yi cikin dangi na a ranar da aka yi fada, cikin kiyaye na a ranar da aka yi fada. In kana inda wanda suna kai ga annabi na zaune ko bai halarta. In kana inda wanda har sai lokacin da sai daga cikin su take wa ina da biyu ya alamu ma a cikin bakon annabi wanda ya san me za a yi sai daga cikin su jara. Fa kala sai annabi ya yi hadihi wa quli billazi kunti taquluna. Wannan kalmar sai ga ne ta kake fara, amma wanda suka faɗa da annabi cikin kai sallallahu alaihi wasallam. A wata rana, ranar bikin wannan bawar Allah, a wani ba ta daura auren da mijinta ya tafi annabi sallallahu alaihi wasallam gida, tunda annabi ya matsayin da kamar zai iya gida sallallahu alaihi wasallam da kuma ya tafi ba kamar da ba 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 ba. Mun kawo kan sai da kuma san da malaman. Sannan mu kai sai ga babu ke babu duk wani da ke hadith al-mar'ata ila zawjiha wa du'a'ihi bil baraka. Babu da yake magana dangane da babin da suke haɗa zuwa gidan mijinta. An daura aure za su ba su sai. Kaga haka ya zo kan wa du'a'ihi bil baraka. Da yadda suke yin addu'a cewa Allah zai yi albarka. Yace حدثنا الفضل ابن يعقوب قال حدثنا محمد بن سعد قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا إسرائيل عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أنها زفت امرأة إلى رجل من الأنصار. عائشة كانت يذكر وتوكي da aka kawo mata aure zuwa ga wani mutum cikin mutanen Madina. فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم في النبي يا عائشة أنه ينادى مضى يا عائشة فضمير الأمر ما كان معه دعوة فهو وجد به ولا ما كان ما كان لهم دعوة فإن الأنصار ينصرهم الله إن أنتم قد suka so wanda abu da wasu ana da ya ba a cikin wani abu wanda ya danganci walwala a lokacin. Da saboda haka wannan suna da tsari su kawo da haka waɗannan hadisai sai suka nuna mana halaccin kuɗa da mata kaɗai Kai tsaye shi da adabu da ba. Littafin Adabuz Zifaf fi sunnatul mutahhara na Sheikh Nasir bin Albani ya isa abu zai da wannan matsala gaba ɗaya, yake albina wa sabu an yi wa ɗan gida da gida kuma ya zo wasu da zama an yi ma'anin da ta yi da imanin da ka yake ya halatta masu an izini ga mata lokacin biki dan sanar cewa akwai aure, sanar wannan da zaki dare da su da su bar ana sun fata sannan da buga wato ta wanda haka sun kai wasu ka ba wasu ta da kada ya rabu da aure ba ka ba ka wa bil ilahi mubah sannan ai waƙa irin wanda ta halatta Allah bai da fihi wa kun zaman irin waƙa da ba su fa kyawun matashi wa mutum kuɗi babu wani an buga babu wa fi zalika ahadith a wannan matsala akwai hadisai. Al-awwal hadisin farko da ya kawo hadisin da ya gabata, hadisin Ruqayy bin Mu'awwidh, an gane ko? Hadisi na biyu sun kawo hadisin Aisha wanda shi ma ya gabata, amma sai kawo da wata ruwaya mafi ruwaya a wata ruwaya فقال في النبي فهل بعثتم معها جارية تضرب بالدف أم يدرك kun ba ku samu ma kuma da yadda za ta rinka bin suna saka wani abu ba wato gani har tana waƙa dan ta raka amarya gida. Ko zuwa ya ce fa kullu ma za ta sai wannan da zai ce annabi na قال في النبي تقولوا أتيناكم أتيناكم فأيونا نهديكم لولا الذهب الأحمر ما أنت بواديكم ولولا الثقة الصفراء ما صلى أبدا صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi, sannan kuma a bayan yayin da dama wanda ya hadisi ke inganta a kuma Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. Hadisi na uku annan nabi sallallahu alaihi wa sallama سمع ناسا يغنون في كيف وهم يقولون أن قالوا لكم سنة yana waƙa wajen bikin suna cewa wa uhdi laha akbar yudahuka fi marbar wa ibbuka fi an-nar wa ya'lamu ma fi qad wa fi riwayat wa law fi an-nar wa ya'lamu ma fi qad. Qala فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان النبي لا يعلم ما في قلب الا الله سبحانه وتعالى. Sun faɗi kalmomi guda huɗu, hukun da daidai da annabi ya da suka ce da suka ce akwai wanda ya sa abin da zai faru gobe sai annabi la ya ba ma su da illa ba wanda ya sa abin da zai faru gobe sai Allah. To haka nan sai Albani ya ci gaba da kawo hadisi akan wannan matsala har da ya kawo hadisi daidai dai har guda shida duk wanda suke nuna halittu. To daga nan gurin kuma sai dai ta hun tarihi wa ala islam na Sheikh Nasiruddin Albani da kuma shi ma dai a cikin shafin ta 10 inda yake magana dangane da suwa ya aka halatta mu kiɗa, yake an da magana kan wanda zama da dukkan inna ma hum nisa da rijal wa bi munasabati safa wa bi dhalika ahadith zakartu hadith bi adab safa aw bi munasabati fi wa wanda ya halatta su kiɗa da waƙa su kaɗai mata ne ban da maza, kuma su ma matan ba ko da lokaci biyu, ranar idi ko kuma wato aure. An gane ko? Da haka yake dan haka ne ma Imam al-Alimi da daga cikin manyan malaman mazhaban Shafi'iyya kuma da cikin manyan malaman hadisi ya mutu a shekara ta 403 ya faɗa a cikin su'al Imam yake cewa wa darbu duk la yahillu illa lil nisa'i li'annahu fi al-asl min a'malihinna wa qad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mutasabbihin min ar-rijal. Hadisi ta masala ya ce buga wannan ganga ba ya halatta sai da mata kadai, shi ma a ranar idi da kuma wajen biki. Yake ya annahu fil asli min a'malina domin wannan dama ya dace da cikin mata. Ha yo ai ba shi wannan hadin da ya kamata yi sako ba ba ai ya sai dai ya zo da ya ya shi ba ya yawa wannan ta kan su ba ri ba su a wajen kan su ba ri ba ya ce ai ya so da ake buga da su ba ka daidai da ya so da suke da suka ba da suke ko ai da Allah ya ce da wanda ma ya dace da aikin mata. وقد لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يا رجال يا في المتشبهين من الرجال بالنساء هو wanda ya kamata mata annabi ya rasu haka duk masu da ya kamata maza Allah ya ta. To wannan ke fasanta aiki ne na mata, sai namiji ya zo ya yi kamar sai da mata da aka fi da fasa kai su matsala magana ce shekarun da haihuwa, wannan magana shekara 403, shekara 403 aka ce ta bayan hijira kenan, yau da nan kenan 1400 da wani abu, dubu da wani abu. Ko da aka ba sai wani ke da haka wannan kenan gaba da wannan.
Fahimci cewa a yi kiɗa da waƙa haramun ne. Wannan shi ne hukunci a sai dai ga wani yankin mutane su yawa su kaɗai. Su ma ba a kowane lokaci ba, sai a rane ko guda biyu ko da yau biki idi. Idan ka zo yanzu ka ga wannan na shari'a da ba kai sai ka zo kai ka kawo kai gaba ɗaya a ga koma magana. Babban abin da ke cutar da ilimi da rarrabe ababen da suke da alaƙa ko haɗa ababen guda biyu da ba su da alaƙa da wanda ke cutar da ilimi. Kaga wannan wato hukunci da ya da wani zai ba su dama ya zama a saboda haka wannan kenan. Sannan kuma dai a can wato ainihin cikin fasal bari a kotan tare zan dai ba a lokacin da su ina fatan mun gama da matsala ta farko. Yanzu abin da za mu shiga shi ne matsala ta biyu. Matsala ta biyu shine gina masallaci a kabari ko gina kabari a masallaci. A zo a kawo kabari cikin masallaci ko kuma ya kasance wato ainihin a cikin masallaci a gida. Ne hukuncin wannan a gaskiya akwai hadisai masu tarin yawa akan wannan matsala wanda ke fara da jiran bani ya riga ya gama mana aiki, ya tattara su wuri guda cikin littafin sa kan da nai. Abinda kawai za mu yi kawo hadisan. Hadisin farko an Aisha da Abdullahi bin Abbas ya kana Aisha da Abdullahi bin Abbas suka ce lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa yaqra'u khamisan lahu ala wajhi. Lokacin da cutar ajali ta sauka ga annabi ya da muke tabbata a gare shi, sai ka yaqra'u khamisan lahu ala wajhi, sai ya kasance yana rufe wani mayafi ko wani zani akan fuskarsa yana kwance. Bai zartan ba idan damuwa ta dame shi khatafa sai ya yi fuskarsa. Fa kana sai ya ce la'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Da an san Allah tabbata kan yahudu da nasara dan su ne kabarbaran annabawan su a matsayin masallatai. Aisha ce yu'azzimu mithla ma sana'u, yana faɗakarwa yana razanarwa dangane da irin aikin da yahudu da nasara. Wannan hadisi Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasa'i, Ad-Darimi, Al-Bayhaqi, Ahmad bin Hanbal sun rawaito. Hadisi na biyu an Aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. Allah ya la'anci yahudu da nasara sun riƙe kaburburan annabawa a matsayin masallaci. Aisha ce walau la zalika, ba dan wannan ba ko da kabar guda an bayyana da kabarin annaba fili sai da hukunci a cikin da kamar da sai dai an yi tsoron aiki da matsayin masallaci da sai Ubangiji ya kaza wutar sa ɗakin haske. An yi ba su yi ba. Hadisi na uku, wannan hadisi a ƙarshen Imam Bukhari ya rawaito da Abu Awana da Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisi na uku shi kuma daga Abu Hurairah yake kana Allahu Yahuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kana Allahu Yahuda. A wata riwaya na Allahu Yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Bukhari, Muslim, Abu Awana, Abu Dawud, Bayhaqi, Ahmad bin Hanbal. Hadisi na huɗu annabi ya Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. La'ana Allahu qauman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Kaga duk wannan hadisi annabi na yin la'anta dangane da waɗanda suka yi kabari na annabawan su. To wannan ne cewa ba an gwada ba kabarin annabawa ne suka ɗauka. Ko kuma wancan an ta kan kabarin annabawa. Sai ta gano ba kabarin annabawa, kabarin salihan bayi. Kabarin waliyan Allah. Na sunan da ta take wajen da waliyan Allah. Da ke kawai za a yi hadisi da ke kawai annabawa. To dai ita wannan abu ana dan kawo hadisin Jundub yake sami'tu Nabi sallallahu alaihi wa sallam hadisin da wato kowanne nauyi akan bid'a. Na ga annabi yana faɗa kabla an ya mutu da kankin kafin mutuwar sa da kwana 5 kaɗan a duniya. Kwana 5 ya mutu. Na ji ya kula yana cewa kad kana li fikum ikhwatun wa asdiqa. A cikin ku ina da dangi, a cikin ku ina da sahabbai da abokai. Wa inni aqra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil. Sai dai ina fatan zuwa ga Allah a ce na yi wato khalil ba da khalil ina da yawa ina da asdiqa. Amma da ni cikin ku ba wanda ke khalil daga alkulla. Alkulla kuma ita ce martabatul uliya fil mahabbati wal mawadda. Martabatul la tudamiha ghayruha min al maratib fil mahabbati wal mawadda. Ko lokana wanda ke da ya baya annabi ke shi ba mu da wannan wannan da wannan ne Allah ya ita bayyana da ta zai shida Ubangiji ya ce da matsayin khalil. Kamar ta Ibrahim khalila, kamar shi da Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin khalil. Wala kuntu muttakhidan min ummati khalila, da zo da ke badati a cikin ku, da ke khalil a cikin al'umma ta lattakhantu Aba Bakr khalila, da na samu daga Kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Lalle ke kafin ku kanu sun kasance yattakhiduna qubur anbiya'ihim, suna rufan kabarburan annabawa, wa salihihim, da waɗansu salihan bayan su, salihai da shi suna rikin su a matsayin masajid. Yana alƙawarin da a wannan riwaya ala fala tattakhidhu qubur masajid, annabi ya tawara kar ku yadda ku riƙi masallatai, wato kar ku yadda ku riƙi makabarta a matsayin masallaci. Inni anhaakum an zalika, lalle ni ina hana yin wannan. Ya karanta muslim a ba da ya zo a yi ba ba da ke tsayi kuka ba ko ba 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 da ya. Hadisi na gaba, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Annabi ya ce inna min shirarin nas man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya wa man yattakhidhu al-qubur masajid. Mafi sharrin mutane a bakasa su ne wanda kiyama za ta zo ta tashi suna nan da rai. Wato da ta tashi kiyama wanda zai rubuta wa da duk mafi sharri. Duk mafi sharri a ba kowa zai tabbata ce. Ita kuma mafi sharri shawara a duniya su ne wanda kiyama za ta yi suna. Da kuma sai wanda zai tafi nuna kuma sai wanda kuma suke da kan kabar a wajen masallaci. Hadisin za mu tsaya a kansa. Hadisi na gaba, hadisi Aisha kace nan ba ta da maradun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da muka da Imam Ahmad da Ibn Hanbal da Imam Tabarani da Abu Bakar ibn Abi Shayba da Ibn Hibban da Ibn Qutayba. Amma wannan ko da gaba na Aisha take cewa dan ba ta da maradun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya kasance ya samu kansa cikin cutar da ajali da na kara babu lisani, sai wani sashi na matan su suke tattaunawa, suke hira kalifatan da Abdul Habasha, wata coci kasuwa a ƙasar Habasha, yuqalu laha Mariya, sunan wannan coci kenan Mariya. Wa qad kanat Ummu Salamata wa Ummu Habibata qad atata afwan Habasha. Da Ummu Salama da Ummu Habiba sun da suka ƙasar Habasha, fa zakarna min rusliha wa usawiha, suka rinka ambatan wato kyawun irin wannan cocin da kuma irin hotuna da ke makale a ciki. Kala sai ce fakala da Islam ta ne inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu salih fa mata banau ala qabrihi masjida. Waɗannan mutane suke magana da su, idan a cikin an samu wani mutum da suke ganin salihin bawa ta wurin su ya mutu, banau ala qabrihi masjida, sai su gina masallaci a wurin kabarsa. Kai dan Allah, waɗannan mutum fa in kun ne su wannan banau ala qabrihi masjida sun ba kai wani su duka sannan sai zo su yi hotuna a wajen kuma ko su musulmi wanda yake yawa ko su ba hotuna. أولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. الذي يقول كل شر المتاني شر الأربعة أو الله لا القيامة. وعلى البخاري ومسلم والنسائي، أبو عوانة، البيهقي، أحمد بن حنبل، أبو بكر بن أبي شيبة. وقال في أولئك شرار الخلق، حديث أولئك شرار الخلق عند الله. Dan Allah ya tarda da wannan. Duk waɗannan hadisan ba daga annabi kuma da su ba annabi ya faɗi cewa kwana 5 akwai abin da ya ba abin da ya ba abin da ya. To haka hadisai suka yi ta tafiya daga annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan matsala. Amma dangane da yin sallah a masallaci ne kawai, sai ba annabi sallallahu alaihi wasallam kullu masjid illa al-maqbara wal hammam, kama duk inda kake yi sallah sai makabarta sai mata kai take sallah makabarta, kai take sallah. Hadisin Anas kuma ya ce wannan hadisi kuwa Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun suka rawaito. Wa hadisin Anas bin Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam naha an salati bain al-qubur, annabi ya hana sallah tsakanin kaburra, a da aka yi masallaci cikin makabarta an san sallah tsakanin kaburra. Wannan Imam Al-Bazzar ya rawaito. Ya hadisi Ibn Umar ya ce idan lo fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura. Annabi in kun tashi yin sallar nafila ku wuce a gida, kar ku ga yadda gida ɗakunan makabarta. Wannan ne wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisin Abu Hurairah la tajalu buyutakum maqabira inna shaytana yanzilu min al-bayt alladhi tuqra fihi suratul Baqara. Yace kar ku mayar da ɗakunan ku zanto tamfar makabarta, domin shaytan kuma na gudu daga gidan da ake karanta suratul Baqara. Ma'ana ko kuma da gidan da zama to kamar makabarta wajen da yi wannan hadisi. Sannan hadisin kala na Abi Mirsa ko Marsad al-Kalami Yace sami ta sallallahu alaihi wasallam ya kulu la tusallu ila al-qubur wa la tajlisu alaiha. Kai ko sallah kuna fuskantar kabari, sannan kuma da ku zauna a kabari. Wannan hadisi da mun tattara sun hawan ta masa sallah gaba ɗaya a wurin cikin kabari. Ka fuskanci kabari ne, wannan ya ce la tusallu ila al-qubur. Hadisin aka wato Abu Bakar kenan da wannan mutum da ya zo. Idan kuma a tsakiyar makabartan ne baka fuskanci kabari ba, ka sa kabari a cikin gare na wurin hadisin Anas na an salati bainan qubur. Idan cikin makabartan ne ko da ba ka da kabari amma cikin makabarta, to kuma sai ka koma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal aqbara. Ta ko ina ya kan kai ba shi inda kabari yake, ko ɗaya ne ko biyu ne ko biyu ne, ba ba kabari ba ta suna ba. Wannan hadisi duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya rage shubuhohi an da kira shubha abin da wani ke faɗa da dalili da ba da dalili ba ya kafa hujja shi kan ba da dalili. Yanzu sai ka ce to ai ga shi kabarin Annabi ma a cikin masallaci. Da cikin shubuhohi shi da guda shi a bayan magana, amma ya fara masa da hukunci da yake da ita. Dole ne zai rubuta su gaba ɗaya kun ga inda ma wurin cikin Misra. Su ba har farko ya kawo aya nan ta cikin ya ce cikin buƙatar Allah ya umarni akwai ba'adun nan Allah ya yi umarni ka wannan kiyama a cikin masallaci makabarta har kawai ka faɗa zama da cikin kujera ya rubuta ka wannan kiyama. Ko aya sun bata ta yaya aya wa kadhalika a'tana alayhi ya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la rayba fiha إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا فربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Ita ce aya. An yi nan da mai ba wani Allah ya ba. Inna qalu kana min qawmi Musa wa la alayhi. Inda aka ba mu labarin Hamana, yadda aka ba mu labarin Fir'auna wa Fir'auna wa Fir'auna wa Hamana. ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Duk labarin wannan. Ba za a yi irin wannan aikin ba. Ya za ka ba ya waɗansu sun zo makabarta, waɗansu sun gina masallaci. Wannan ke nan ba da dama ne zai yi bayani ne da gida. Wannan ba ko da tafsirin da ke wanda ke. Wannan ne ya aka ce game da tafsirin ta. Ne wani suka faɗa da kai wasu malamai. Da tafsirin wannan aya. إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا. Amma da kawai kamar da kuka sani sun zama cikin kogon su tsawon lokaci shi ne wani mutum ke kafin talata zai sinina wa zaru tis'a. Ita da lokaci da tara. A kowane lokaci da suka Ubangiji ya kare su, yana juya su dama da hagu, idan nan ya daɗe sai a juyar da su kuma na hagu, wani kan jiba hum da yamini wa ya kuma wa kalbuhum ba'du zira'ihi dawd la salata alaihim tawallayta minhum firaran wa lamulaita minhum usuba. Duk da za Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna ayar da dangane da zai iya tashin kiyama ba kamar da kafirai suke cewa ba a mutu a farko ba. Ga wata sun tsawon lokaci Allah ya farko da su don a nuna maka yiwuwar tashin kiyama a zahiri da to duk da mutuwa ya tana da wani bayan amur tsakanin daga cikin su sai waɗansu suka ce kan yau a zai gudana wannan bayan Allah ku toshe ƙofar kogon su, ku yi gini ku yi cikin kogon su, Allah ya sai da kayansa. Haka mabiyan ta daban. Amma qala allazina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suke su ne suka rinjayi al'amarin wannan mutane sai suka ce ne la nattaqidanna alaikum masjida. To ko ai wannan masu rinjaye al'amarin ne shin malamai ne ko masu mulki ne? Su ai masu al'amari a hannu ba an ce wani al'amari masu mulki. Qala allazina ghalabu ala amrihim inda ma za a gane ba malamai ba ne ƙarfin iko ake amfani da shi la nattaqidanna alaikum masjida. Sai mun zo an kawo lamun kasari aka kawo nuna tauhidi ko kun zo mun zo ko ko dan aka ce ko mun alaihim bunyan ko ya kawo da suke tare da suke a gina a gina a rufe wannan ƙofar kuma ko kana ba ku ba da ta Alaihim masjida. Da kuma mun ke magana. To su waɗannan mutane musulmai ne ko kafirai? Ayan Qur'ani ko hadisin Annabi bai nuna wannan da suka ce a gidan masallacin musulmai ne ko kafirai ba. Da aka sai malamai suka maganganu guda biyu. Ibn Kathir ce malamai sun yi maganganu a kan ne wa maganganu guda biyu. Magana ta ko innahum muslimuna, wadanda suka ce eh musulmai ne. Magana ta wanda suka ce innahum ahlul shirki ba ku ta shirka. Haka malaman tafsiri suka mana magana guda biyu. Da ka'ida nasi ya zo zai iya ɗaukar maganganu guda biyu. Ba ka mai da shi hujjar ka akan maganarka. Annasu idza tafarraqa ilayhi ihtimal saqata fihi al-ihtimal. Salam. Annasu idza tafarraqa ilayhi al-ihtimal saqata fihi al-ihtimal. Ya an yakunu muslimin wa ya an yakunu kafirin. Ba za ka zo ka ce mun musulmai ne da sai kana da dalili. Ba za ka zo ka ce mun kafirai ne da sai kana da dalili. To mutum da aka musulunci da kuma kafir musulmai ne da ya koyi. Amma hadisan annabi da suka fi so mana wannan aikin na waɗanda suke kafin mu ne, sai wanda suke kafin mu ne, yahudu da nasara, su ne suke gina masallatai a kabarin wa annabawa da salihan bayi. Amma da kafin kuma salihan bayi ne, ga wani sun ce ba mu gina masallaci a wajen. Sai yayi daidai da ka gane cewa ba musulmi ne ba suna yi. Idan ka haɗa da hadisa, to ne ne goyi da kaga su cewa ya Allah ne ma ke gina masallaci, kaga kai yawa Allah kenan. Na biyu, Allah ya bari kawai ba mu wannan ya bari da ba mu dangane da sauran mutane ne. Wannan mutanen hadisan annabi ya nuna wanda suke wannan duka mun mutum yawa kafirai. قاتل الله اليهود والنصارى. أو لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. أتوا قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد. Saboda haka wannan an gama. Ya ta biyu ita ce ba cewa kabarin annabi na cikin masallaci. Haka yake ba kunya ba tsoron Allah yake an binne annabi a masallaci. Annabi sallallahu alaihi an binne shi a ɗakin Aisha. Asali lokacin da annabi ya bar duniya, sabanin farkon da akwai suka gine game da mutuwa cikin ya mutu da mutu ba. Daga nan sai aka yi tafai. Daga nan aka yi saɓani da zai zama shugaba, aka tabbatar da shugaba. Daga nan sai aka zo aka yi saɓani shin a yi zai abin da annabi. Wannan suka ce aka yi baki, wannan suka ce makarfi mu kai shi masallaci. To wani kawo hadisi ce a'a, annabi da kansa ya ce duk inda wani annabi ya mutu ba a san shi daga wajen, a inda ya mutu ake binne shi. Ko ba annabi ya mutu a ɗakin ba, a ɗakin Aisha. Sai aka binne shi a ɗakin Aisha. Saboda haka masallaci ne na kowane masallaci. Ba masallaci ba ne. Ɗakin Aisha ba masallaci ba ne ba. Tun da ake yi da wani wajen suka kai da kai wajen suka kai masallaci da ƙarshe aka kawo ya ɗakin Aisha ta tabbata ɗakin Aisha. Amma yaya ake ɗakin Aisha ya zama masallaci ko ya zama masallaci? Ɗakin Aisha yana makwataka da masallaci. Amma a shi ne masallacin ba. Amma dai yana makwataka da masallaci. Yanzu da muka rubuta wani bayani mai kyau da sannan sai ya ba da cikin tafin Kaduna State mai ke kan kubur masallaci. A nan yana magana ne dangane da abin da ya shafi wato ainihin da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam an binne shi a cikin masallaci, a cikin masallacinsa. Duk da matsalar take. Amma ya ta ɗakin Aisha. Amma yau ne ɗakin Aisha ya dawo cikin masallaci kuma lokacin sahabbai a har sahabbai suka bar duniya gaba ɗayan a lokacin ɗakin Aisha daban, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban. Amma aikin da sahabbai suka yi bayan ɗakin Aisha da aka san gana da ɗaya suka ɗauke wannan ƙofar ɗakin da bulo ɗaya da suka rufe ɗakin mata. Kuma suka sake ɗaukar wata katangar an yanke musu da ita ne ɗakin. Aka sake ɗaukar wata katanga aka sake zagaye ɗakin da ita don dai a sake nufin abin da masallaci. Wanda wani ma ta samu zuwa ya taɓa bangon ɗakin Aisha ɗin ba ma an sake sa wani bango wanda yake zai sake kare tsakanin ta ne. Amma abin da ya faru a lokacin da Al-Walid ibn Abdul Malik ya zo zai jaddada ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a shekara ta 88 bayan hijira, sai ya sa aka dawo ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ƙara su a Masallaci da haka a wannan lokacin sai ɗakin Aisha radiyallahu ta'ala anha ya zanto cewa ya shafi masallaci ko wani ɓangare na masallaci daga kudu maso gabashin masallaci. Ko da haka wannan shi ne tarihin shigar da wannan, kuma wannan aiki wanda ya shi ne Walid ibn Abdul Malik, ba sahabi ba ne ba. Sahabi annabi ne gaba ɗaya a lokacin da kawai ko sun cikin su da sun kai, domin ƙarshen sahabin da ya mutu a Madina shi ne Jabir ɗan Abdullahi. Shi ko ya riga ya mutu tun a lokacin halifancin Abdul Malik ibn Marwan. Babu an mutu shekara ta 78 bayan hijira. Jaddada wannan gina masallaci ko ba a yi shi ba ta shekara ta 88 bayan hijira. Saboda ba aikin sahabbai ba ne ba. Aikin sahabi ne sai ko biyu ko huɗu ko biyar ba ya zama hujja a shari'a, wannan kana aikin wani wanda ba sahabi ba. Ba zai taɓa zama hujja ba. Hujja a shari'a Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai ba fahimta. Idan sun yi ijma'i ba da hujja, ba da sun yi ijma'i kuma da hujja. Amma in aka saba to kuma ba a saba wanda aka samu a cikin cewa ne suka fi dalili. Saboda haka wannan tana ɗaya daga cikin kuma a cikin. Kaga a cikin masallaci aka ba da annabi sai kamar da wannan ya zama kusurciya na ya tafi kamar shi kadai. Banda kabarin sauran wani mutum wanda ba shi ba. Bani ma ya tafi kabarin shi kadai. Domin a lokacin nan mun karanta mana hadisin da ke nuna annabi ya mutu sai masu yawa ɗaki ba ta iya hana da shi. In da ya haka da mutuwar sana akan mimbari to da sai dai a kulle mimbarin abin da annabi ya. Inda akan mimbarin sa ba Allah ya kaddara mutuwar sa. Saboda umarnin sa da labarin shi da ya bayar duka waɗanda da ya mutu a ina ke binne a inda ya mutu ba a ɗaukar shi a kai gobe. Ka'idar kenan. Inda a tsakiyar masallacin sa a kan mimbarin sa ko da a tsakiyar rauda ya mutu da annabi da ake. Ba ma Allah ya da kuma ta da masallaci ne, amma da masallaci ne wannan ya tafi kususiya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi da saboda wannan kususiyar da sahabbai suka fahimta da haka ba su wuce ginin ɗakin Aisha ba. Don ba da Annabi da kansa ya haramta gini a gane. Amma wannan hukunci na Ake sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ƙarshe da zai tsaya akwai dan kada in taɓa mana da yawa. Inda kamar yadda nake ta iya kafa hujja da wani abin da daban wanda bai faɗa ba. Shi ne zai sallah a masjid al-Khayf. Zai sallah a masjid al-Khayf. Masjid al-Khayf shi ne babban masallacin nan da Mina wanda ke kusa da wurin jifa. Hadisi ya zo wanda yake cewa masallacin Mina wannan na Khaif ɗin nan a cikin sa akwai kabarin annabawa 70. To duk ya zanto da masallaci akwai kabarin annabawa 70 cikin sa. Sai ya aka yi zama masallaci kuma har annabi ya yi sallah. Yin sallah da annabi zai yi a wurin da ya tabbata akwai kabarin annabawa 70 ya zama ne kamar hujja bisa ga halaccin yin sallah a makabarta. Kuma ba ta haka ba. إننا لا نشك في صلاته صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد. كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم مسلاتي الذي مسجد. ولكننا نقول إن ما ذكر في الشبهة من أنه دفن فيه 70 نبيا لا حجة فيه. Sai dai cewa an binne annabawa 70 a cikin wannan ba hujja. Kuma hadisin da ke cewa an binne annabawa. Annabi sai ce ba hujja cikin ta shi ka biyu. Saboda annana la nusallimu bi sihhati al-hadith al-mushar ilayhi. Ba ma sallama a hadisi ne da hadisi ne wanda mun ba mu wani cikin manyan malaman hadisi da rawaito لا تعالى أحد ممن يوثق ويوثق بتصحيحه من الأئمة المتقدمين ولم يكن حديثه يساعد على تصحيحه. Ba wani cikin malaman da aka yarda da ingantawar su da inganta hadisi da inganta hadisi. Sannan shi ya gano من يوم أسند أكان da yake rawaito da hadisi hadisi وذلك من بعيد أن القلب لا يطمئن لصحته ما تفرد به. قال الطبراني في المعجم الكبير: حدثنا عبدان بن أحمد قال أخبرنا عيسى بن ثعبان قال أخبرنا أبو همام الدلال قال أخبرنا إبراهيم بن طهمان عن منصور عن مجاهد عن ابن عمر مرفوعا في نفس الخير قبر 70 نبيا، وأورد الهيثمي بلفظ قبر شجر 70 نبيا، رواه البزار. الآن ya san tabbatar da wannan hadisi ne da kuke wanda ka tabbatar da nan ko da wani ya kafa ba hujja cikin wannan magana. Da haka wannan shi ne abin da Lokacin ya kamata in take ta kan dangane da wannan matsala ko an wannan tambaya. Kuma kamar yadda aka faɗa farko, mutum da irin wannan bayani ba ya ana yarda da wani dan yanzu cikin sa ba. A matsala ta ilimi, ilimi amana ce. Wallahi tallahi ko da mahaifina zai yi irin wannan fatawar, ya zama wajibi a fagen ilimin addini in tara kuɗin faɗa muku cewa fatawar da ba zai kuskure. Wannan ba zai hana in yi ladabi a gida ne da shi ba, irin ladabin da shari'a da in kare haƙƙinsa, amma ilimi amana ce. Kuma da zan yi ko da na magana mai kyau, amma ba zan goyi bayan sa ba akan abin da ya yi na kuskure, akan abin da ya gina na bid'a. Kuma za ka kara da ce da suka wannan ba sallah kaɗai suke a wannan masallacin. Me suke yi? Kuma a cikin suna addu'a suna da kuma kawai. Ba ake ana gyara duk babu yanzu a wannan wurin. Masjid da ba bai kai inda wannan masallacin ba. Sai ka fara kuɗi na zuwa wuri naira miliyan 7 lokacin da naira miliyan 7 wani na zuwa wuri a zo a kawai kuma miliyan 2 miliyan 9 haka aka fara ba don kuma ba. Miliyan ta gina gida. Dole kawai ta gina gida miliyan 9 wani na zuba wuri. Kuma waɗanda suka ba da sannan kuɗin wani ma lokacin da kwana da yawa wani lokacin sana tana jin ba da asibiti ba da magani ba da ne wani kaza wani kaza, amma an nuna muku haka shine hidima ga addini. Kuma abin da suka yi ba ya annabi ne ga suna da wata sarki ya an ta ne ma annabi ya da su da tsara su da wala da ba su ba ba saboda haka ya zama aikin ne ya fi su ya tsira. Amma ba dai shi ne fadakarwa wa dukkan sanin gida a wannan abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu da wanda muka kuskure ko kuma ba sai Allah ya ce mana. Malam Abdulwahab ina jin da kai da yake da kan sai wani abu da amma kuma zai zo da kila wanda abubuwan sun kai sannan kuma a madadin su muna na da ba Malam Ibrahim Jalo na yau ya rage shi a wato sai da shi na abokan da kuma da wanda ke karatu a jami'ar Madina yana markas yanzu aka a ɓangaren shari'ar musulunci. A wajen su yana masa sani godiya. Ana yin ba ta sallah sannan kuma wato ainihin mu yana suna da sanarwa da kuma ina so da ɗaya ne ko biyu da ɗaya daga cikin tambaya sannan kuma mu tashi mu sallah. Assalamu alaikum. Game da yin kiɗa a masallaci wasu aka fahimta da cewa wai ai ɗakin menene cewa ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane masallaci a duniya. Wato abin da suke son ce da kuma matan nan suka je ɗakin Aisha suna kiɗa a ranar Idi wanda Annabi ya gane suka da mai karatu a addini. An gane ko? Suka ce to tun da an yi halatta a ɗakin Annabi wannan ya nuna a yi a masallaci dan ɗakin Annabi ya fi kowane masallaci a duniya. To kuma ta wannan ba a ce kawai. Albayar ta wannan da wa ina maka fifikon ɗakin Annabi akan masallaci. Mun yana da hadisi kan wannan da Masjidil Haram. Sallah a cikin sa tana da fifikon sallah 100,000 sama da auren da ba nan ba. Muna da hadisi game da wato masallacin Madina. Sallah a cikin sa tana daidai da sallah 1,000 a wani da daban ba nan ba. To a ina kuma inda aka faɗi sallah a masallacin Annabi kuma fifikon a ɗakin Annabi. Ko ɗakin ɗaya daga cikin matan ka ita kuma fifikon ta a ina aka faɗi wannan kuma. Da a wannan fifikon da ɗakin Aisha ko ɗakin wata mata daga cikin matan Annabi ka ce ɗakin ce a masallaci daraja dan Annabi rabbana. Wannan da aka da dalili in ka dalili da kawo. Wanda an halan kuma ne ya bayyana sun fa hawa har yau. Duk ka ba ake dalili waye kuma ka waye da aka faɗa wannan magana. Ya kare kawai. Mutum ya zuwa da samun da zaki ya tabbata. Kada ya nan da gaskiya ne. Na wannan tafi wannan yake cewa wato wani bawan Allah mutum tare da iyalinsa. Kamar kuma ka'ida ga alama yana da kishi da aka hana dukkan kannansa ba da gidansa. Amma in tana son kannansa suna zuwa. Yana kuma wasa da su irin wasan ya ce kana da ke da ake ko ne da ake haka da kuma lokacin da ake. To shi ke nan ita ta aka haramta ta yi wasa da kannansa shi ba a haramta masa yi wasa da kannansa ba. Yana haramta gaba ɗaya biyan saboda da yake. Sannan yake kan da cewa akwai waɗanda suke shigar da abokanan su cikin gidajen su. Kuma ba tare da sun sanya matan su sun shiga da kamala ba. A wani lokacin ba kawai mutum zai ɗauko abokanan sa su cikin gida ko kuma yana wani abuwa ba san ba da wata yawa ne ba kawai sai da gaskiya cikin gida. Kan kuma da ido kana tare da kayan da kila bai dace wani cikin gidan ba. Ba gaskiya duk wannan ɗabi'a ce wanda ba ta dace ba. Shari'a musulunci an riga an saukar da tsari. Sai mutum nan kuma wato ainihin lalle ne ba za a shiga cikin gida ba wurin da iyalin mutum suke. In har da ruwa ta sa a shiga to ya kasance sun kula da wani wanda ba za su da maza ba. In nan da ruwa ta sa a gani to a nan cikin shiga ta kamala. Shiga Mata abokan ya zuwa zauna ana kira da shigar da wasu ba, wannan ba halatta cikin shari'a. Saboda haka ina fatan wato ɗan uwan musulmi da ai hatta har game da wannan Allah ya sani. Sannan kan mutum a tuhumce da kishi, sai kan tuhumce da kishi dan ya hana kannan shigowa. Kai ma kuma kai ka tuhumce da kishi dan ka da yawa ba kannan ta. Dukkan dangin abin da kake so a kiyaye maka na martaba, ita ma ba ta so ka kiyaye maka na martaba. Kullum kan da lafiya ka kaɗai da wadanda ita ma tana da haƙƙi a kanka. Yadda kake kan haƙƙin ka farko da duk bukatun ka su cika, ita ma tana kan bukatun ka su cika game da kai. Zalunci ne ka nemi bukatun ka cika ba, amma kuma kai ka cika maka naka, wannan bai dace ba ya ko alama, wannan ba ya dace. Amma na ƙarshe sanarwa ku game da akwai littafin hadisi da nan makarantar Usman bin Affan suka tsara domin karantar da ɗaliban su na sabo ɓangaren firamare. Kuma hikimar da ya sa makarantar ta rubuta littafin da kanta, duba da cewa littattafan da suke na hadisi kanana wanda ake koya ma yara, ko dai ka samu kowane da sun cika da hadisai da ita irin su majama'ar Bahrain. Ko sun kiwon kawai hadisi da hadisan ƙarya ko ƙarya annabi ƙarya da sauran, ko kuma ka samu hadisin da bai dace da wato matakin ilimi na yara ba, musamman da yake shekara 6, 7 zuwa makamantansu. Haka wanda ta fi wani hadisi. Abin da ke cikin sa bai dace da kwakwalwar yara kanana ba, sauran saƙon da ke cikin yana su wahala. Ba ka sai ka samu kawai kwakwalwar da zai cikin hadisi a wani hadisin farko ana nuna haka ba a tare da sanin harshen da yake cewa. To sun kasance wato ainihin sun da tsara karatu na makarantar suka samu hadisi wani suka tattara hadisan da jajjeru su ga ba su karatu wanda ya dace da abin da yara su koya a wannan shekarun nasu na yara. Sannan kuma hadisan da yara Bukari Muslim, Bukari Muslim. A riga an huta, babu wani ko da an huta ko wani ko da inganta ba. Mun san kana alaihi Bukari Muslim ko Bukari ko Muslim kadai. Kuma hadisan sun dace da tarbiyyar yara, wato mu'amala tsakanin da uwansa, musamman cin abinci, aƙida mai kyau, biyayya ga iyaye, sannan gaba